Magana gaskiya ce a dambe, jaruntaka ce, kowa so ya kai a ce ya buge. Har dai wannan adawa kudu, arewa, gurmaɗa, kowa is supporting his side, kowa so ya kai nashi yi. Don haka wallahi tallahi wannan sana'a ba sana'a ba ce.
A dai gyara ta.
I disagree with it.
A dai gyara.
Domin yanzu ni gano cewa a'a, to ni ina kuɗi na da nika tashi.
To ka san mutane ke tsaron jin ku ko dan Sokoto. Na farko kun ɗauko yaro ɗan dambe, sabon yaro mai tasowa. Ka kira shi, sai ka je ka ce masa ka sa ₦150,000 da wane da wane 100,000. Kana fa biya shi kuɗin abinci, kana ba shi wuri, kuma sannan akwai ƙanana ba ƙasa. Akwai masu tasowa, shi ma da ya taso yana ƙasan nan ci da shi ake har ya zama wani abu.
To kai.
Amma da farko kun zo kun ce wane da wane an sa masa kuɗi ₦150,000, ɗan ƙaramin yaro. Dole ne shi kuma ƴan kallon sun hura masa kunne, kar ka yi kaza, ai wannan kan kuzo yana ganin kamar shi da shi kake neman kuɗi.
To tsaya ka ji.
Kuma ina zuwa, bayan da za a yi hotunan da kai na yi kwangila da kai naira yanzu mai girma Aminu Goje, bayan da za a yi kaga Aminu Goje ya ce wani da wani da ban kaza.
Eh, to ka san dalili?
Eh.
Aminu Goje ai wata ƙasa shi ke ba ko Najeriya.
Eh, da To Najeriya ce mana.
Shi country yake. Kai ma ɗan Liti da a Kano country kake of your own. So baka haɗa ƙarhin Kaduna ko ƙarhin Sokoto ko ƙarhin Katsina da Kano.
To kaga to shi ke haɓa
Bari in baka misali, a'a, ba gyara bane.
Eh.
Ko business za a yi, kana amfani da environment. Kana amfani da people na environment. Yanzu nawa aka biya maka gidan dambe ka, nawa aka shiga?
Wa?
Kai a nan.
500 ake biya.
To ka gani, 300 aka shiga.
Eh, yaushe ɗari?
300 aka shiga.
Eh, to ai.
Duk shekaran ga guda muka dambe mu ba a shiga dambe 500. Sai 300.
Sai Asabar da Ladi.
Sai Asabar da Ladi. To ka san plan ɗin ma da ni yanzu idan aka yi Asabar sai ni ce okay, for me da su ɗan damben mu samu, tunda kowa ka wahala don ya samu ya bi.
Eh.
So I said okay, Audun Tunga, zo kai dambe da ɗan Alin Arewa, za a za muku 100,000 ranar Saturday.
Ranar yaushe?
Ranar Asabar.
Yaushe da aka fi cika gidan dan baka tsana?
Eh.
Yaushe aka fi cika gidan dan baka tsana?
Yaushe?
Aka fi cika gidan dan baka tsana.
A ɗauka ran da aka gasa.
Ranar yaushe?
Ranar Asabar.
Ranar Asabar.
Eh.
To ranar Asabar ai sallar dan dambe ce. Ko za ka sa masa kuɗi in dai ranar Litinin ko Talata ne, ba zai maka abin da kake so ba.
Na yadda.
Ba zai maka abin da kake so ba. Amma ai ranar Asabar ɗin na gidan dambe ya cika, sai ƙoƙarin ya kai gari. Ko baka ba shi kuma bai buga.
To saurara ka ji, ai ka san kai yanzu nan ko ɗazu da muna hira da kai ka ce kai baka shiga da. Jiya ina hira da wani ɗan dambe ya ce ɗan Liti bai shiga. Amma dai duk abin da a kyautatawa wanda ya kamata kai kana.
To ku me yasa ba za ku
To saurara ka ji. Ni kuma kakkamanci ka daɗe long ago, ya daɗe long ago. Mu yanzu ya kacin on da goya mun ka to mun ka buge ku, ni tattaushe ku duk na zama Kayan mutum ya zama babba sai ya yi ƙoƙari ya san
To ai to ina zuwa. To ne yanzu da aka ce da aka tambaye ka, na yadda cewa ku ne. To ku ne kuke bata damba, ba wanda ke bata damba ku ne.
Ba ɓatawa muke ba, tsaya ka ja.
A ku ne mana.
Tsaya ka ja. Yana da kyau, na sha gaya maka.
Saboda kuna so ku girma.
A'a.
Kuna sai ku kashe abin da kuke ba da kuɗi.
A'a. A'a, a'a.
To
Read the environment. Study, ka san menene mutane wannan environment.
To yanzu ka sani kenan.
Yanzu tsaya ka ja. Na faɗa maka strategy ɗin da ni unhwani da shi. Katsina su suna son gasa. Kano suna son dambe. That is the two different things. Kano babu ruwansu da yaro, babu ruwansu da babba. Su duk mai dama. Ai kaga yanzu kana guru mai yara. Da gare ka aka ɗauka yara, kai ne ka guru.
To ba ina so.
Mu kuma Katsina zai demand yanzu bari baka misali. Na ɗauko Bahagon 'yan sanda. Na ɗauko ɗan Aliyu. Na kawo Audun Tunga. Na kawo Bahago Mai Takwasara. Na kawo Rabi, na kawo Alimbata Isaka, waɗanda su gare ni su shidda. Amma do you know cewa Arewa is looking for Autan Mamman?
Ai
Well, kana da Bahagon 'yan sanda da Ali.
To ai dole ne su gaya maka.
Guru ma da zai action for group garkuwan Cindo.
Dole ne za su gaya maka, ka san da Eh.
Ka fahimce ni? So ni abinda nake unhwani da shi a Katsina. Yanzu kai idan ka je Katsina kai bakwai guda, mutuwa za ka yi.
Wallahi ba zan mutu ba.
Ni ko in ni to Kano ni bakwai guda, ni ƙara girma ma zai.
To bari in gaya maka da ka ci.
Because of nature na business ɗin.
To da ka ci, ka san abin da yake farko na farko ba wai wannan ba ne ba, kai ne kake hangen wannan saboda kai yaro ne.
A na wuce yaro.
A yaro ne mana.
President na zama
A yaro ne mana, tunda kai ka faɗa ka kada kai amai ka lashe, ai kai kuma magana a ƙungiyar dan kai yaro ne.
Shugaban ƙasa an A'a, mun fara tasu baya.
Ko ba gane ba. To so
Ai yaro na da kana haihuwa ɗaya hita.
To yanzu yaro.
Ni yanzu ko yaro nake da dambe. Yanzu na ɗaya ni ya shugaban ku gaba ɗaya. Ina nan babu magana.
Wannan ai yanzu kana da ya faɗa.
Ka fahimce ni?
Bari
Sannan na biyu, ko kai da ka yi fashin baki ka ce na yi ƙoƙari.
A kai ƙoƙari amma da Eh to eh kai ƙoƙari.
Ka ce zarumi ne. Don yau gashi saboda zama na babba aka gayyato ni don in to maka fashin bakin dambe.
Ni abin da yasa ka gani, abin da yasa ka gane kaga. Abin da yasa- Abin da yasa ne ba a bari ga abin da yasa ai saboda ita.
Da Katsina karamar jami'a ce.
A da ko.
Na farko a gobe da haka nake tausaya mata saboda tattalin arzikinta ya kare, tana neman ta kai ƙasa. Shi ne yasa na kawo ka dan intelligence ɗinka, ba don wani abu ne ba, ina so ka gyara sai ka ne.
To ku ƴan kallon Katsina.
Ina so Bari mu koma can wurin, can inda za mu tafi, inda nake maka cewa babban ɗan dambe da yaro jihar Kano su da kansu na son manyan yan dambe. Ka san problem ɗin da yake faruwa? Na farko, a duk duniya kai magana wrestling entertainment ne. Challenging ake so. Yanzu ka yi zaman da kana Katsina, wannan yaron mai sunan shi dan daba tula, shi ake so a gani a gidan dambe.
Gaskiya.
Ko wannan yaron, wane ne, corona, shi ake so a ga damben su. To na farko, dole in zaka nemo inci sai ka sha wahala. Dole mu jihar Kano da kake ganin ba wanda ya fi mu san ya za a kaɗan mutum, amma kullum a idan mu ya za mu yi mu cusa muku ra'ayin arewa, wancan naku ne a zo aika ko zakara suke faɗa ya junan su. Dole za ka zo kallo so kake ɗaya kwara ɗaya.
Gaskiya ne.
To inda muka nuna muku cewa mu masu mu jami'a ce, yaran da muke challenging muke haɗawa da rigima muke haɗawa da challenging, sai ga ƴan kallo suna ganin wani ma manyan ƴan dambe ce kai da Allah wannan ya zo ya tsaya ma bai buga ba, sai ga sun fi son waɗannan. Dole idan kana so yaran na ƙananan yaran da kake ganin su bai kuka dinga tura wa manyan wannan abu da ka dinga yawan sa gasa a cikin ƙananan kana.
Shin kai ka mance ko mu koma ga timatiman ƙwallo?
Eh.
Akwai Real Madrid, akwai Manchester United, akwai Barcelona, akwai Arsenal.
Yes.
Ka san bambancin su?
Eh.
Real ba ta son kowa sai wanda ya iya.
Ba gaskiya ne.
So Katsina mu ba mu son kowa sai wanda ya iya.
Gaskiya ne.
Mu ne Real Madrid a duniya.
To na
Kai ka san ko sunan ku? Ku Kano Arsenal.
A Manchester United. A Manchester United.
Ku Kano Arsenal. Ku Kano kuna ɗauko ƙarami ku da ku ja mu ba mu da buƙata, we are professional.
Manchester United ne. A Manchester United. To ina da ci duk duniyar ƙwallo ba wanda ya fi Manchester kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
To da haka mu mun fi ku tattalin arziki, mun fi ku kuɗi.
Eh to.
Saboda me yasa ba mu da wani babban babban wasa ba.
Amma ba ku san za ku wani da kuɗin ba.
Dan ƙarami zamanin a
Ba ku san za ku
Amma dai kun san da cewa ba wanda yake fara dambe da iyawa.
Gaskiya ne.
Dole sai an koya.
Eh, sai mu bari muka yi Arsenal Kano.
Duk wasan da ka sani dole sai an samu wanda suka iya, sai an samu wanda ba su iya ba.
Arsenal Kano muka jira. Ka sa Kai professor ne. Kai wata ƙasa haka shi na sababu magana. Kai Lagos wata ƙasa ce. Dama yanzu bari faɗa ma wani abin da na gano. Wallahi da ni da kai ka wahalar dambe. Kuma da ni da kai aka ɓaci a dambe. Don haka duk mai gidan damben da ya sake ɓaci mu ka bani da shi. Duk wani ɗan kallon Kano ko Katsina, wallahi tallahi mu ya kamata ku taimake mu.
A ni da shawarar zan ba da, Ba shawarar da nake badawa, akwai mutane da yawa da suke garuruwa suke so suka tafi.
Wallahi ku taimake mu. To ni duk wanda ka so ma ya zo na bashi Katsina, wallahi tallahi na bari. Kun san na taɓa ritaya ne ko ritaya?
Ai mu ba za mu bari baka bari.
Kun san na taɓa cewa zan ritaya ne.
Ya riga ka
A to yanzu na Sokoto ya ji azaba ya kasance zai yi da yawa zai wani.
Akwai da haka in akwai mai so to abu guda ne, mu dai ba jahilai ba ne, kuma kowa ka abu duniya don ya samu ya kai.
To ba za mu yarda da wannan
To yana da kyau mu tsaya mu san yadda za a yi mu samu.
Insha Allah.
Yanzu na gano mu ka wahala.
To mu tsaya mu gyara.
To a za mu gyara.
To alhamdulillah, yanda za a gyara, kana ji ko?
A
Shi dai harkar dambe kowa ya sani a Najeriya shine wasan mu na gargajiya. Ko ba haka ba? Idan mu muka gyara shi, muka haɗa kanmu, za mu iya gyara shi. Shi kanshi dambe wani taimako ne muke yi. Saboda yawanci wasu ba su da aikin yi.
Gaskiya ne.
A cikin damben da suke samun abin da za su ci su sha, su riƙe iyalinsu, su taimaka ma tsafinsu a cikin harkar damben nan. In za ku tsaya ku yi tunani kamar yadda aka yi lissafin nan, kai da kanka yau an waye gari yau ka tabbatar da cewa ba don riba kake dambe ba.
Na gano haka.
Ka san da haka ko?
Na gano.
To amma kuma in ka tsaya kai wani lissafi, to ka taimaka ma wa'annan matasa da suke wannan sana'a. Don saboda ya fi a ce sun koma kiriminoni, sun koma suna ta'addanci kamar yadda ƙungiyoyin ta'addancin nan yanzu suka yi yawa a Najeriya.
To ina zuwa, ban kace hannunka ba. Shekaran jiya kawai na buga mota ni ɗai ƙarfe 3:30 ni je babban tiyata. Wallahi da na buɗe mota ta na so nama da lemu ci. Sai ni dibi duk babu kowa gidan, kowa babu. Ina na har ƙarfe 4 ta yi. Sai ni ga masu mashin, ni ga kuramin nan masu mashin, ni ga masu tsaron mota, ni ga yara masu sai da ruwa, ni ga masu nama, ni ga masu napep. Wallahi hakuka ne. Ga yini over mutum 200 na cin abinci bisa ga wata sana'a da muke. Wannan ina mai hotel, ina mai, akwai mai abinci mai indomin da taɓa iske ni. Ya ce sanadiyar dambe na ya gina gida. Ya Today, Monday, the 6th of February 2022, we meet in Kano at Bayero Square together with the national president Alhaji Aminu Goje from Lagos National chairman, sorry.
National chairman.
And Chairman Sarki, father of all, Daliti Alhaji Bashir in Kano here. We are in Kano. We come here today to make some analysis, to challenge each other in trying to find out the solution to our problems. This local Dambe is a very nice thing. We are promoting the culture to make our people happy. And it's way at the forum of which people are making their earnings there. So as you see here, we make a hypothetical analysis on Katsina alone, where in 2 months we spend over 12.2 million naira in trying to take some charges like paying premises, hotel bills, feeding, accommodation, transportation, security, revenues, and whatever. So after all this has been gathered together as the sum of 12 million naira, we now make an analysis. Let's take each and every day to make 150,000 ourselves. It will give us 9 million. So we have over a deficit of over 2 point something million. So for those people who think we are doing something, now look at example. How many people are earning their living in this situation? A lot of them, we are changing people. We are promoting culture. We are making people to be useful and important. If you look at it, in every blessed day in Katsina, over 3 to 4,000 people were gathering there to refresh their own selves, to enjoy themselves. So for those who think we are wasting our time, the organizers, the leaders, we are not enjoying. And the government is not helping us anyway. And upon all this, we now look at the problems for ourselves between the leaders of Dambe. For me now to come and call Dambe, one of them to come to my place, we have to make a contract. So, okay, come to my place, I'll give you 100,000 for 2 weeks. This 100,000 I have to pay him for feeding and accommodation, health, security, and whatever. So now I have over 80 athletes in my state, in my place, 80 of them. All of them are eating in the same day. We give them hotels, we take care of them. But no any government or any individual is helping us. So why we are here today, we want to know the problem. So we have tried to understand. We are nine three things are our major problem. Look at football, for example. Look at wrestling. They are not better than all of us in terms of our cultural domain. Do you understand? So what we are saying now is it's left for the government to come into our aid. We need help, government to help us. Because it's a situation where we gather over five, like Kano here, over 5,000, 6,000, 7 people are gathering here daily. This man is doing his own best. In Lagos, you don't even need to talk. Talk less of we there in Katsina. So the leaders of the Dambe, please, let's come together and unite. Until we unite, then we can get what we want. We need to look at ourselves as brothers. I'm in Katsina. There is difference between Katsina. Kano are different from that of Lagos. And that of Lagos are different from that of Kaduna and Abuja as well. So there is no room, no way that we can become enemy to one another. We agreed together. We know our problems. We came together and we promised to solve these problems. So what we are doing for even the supporters who are coming to watch us, please appreciate what we are doing. Appreciate us. Without us, you can't be there. If this man is not there, nobody will come and give you what you want. So the essence of our gathering today is to find out the solution to this problem. We want to know what is happening and we want to find the solution. So we are happy that today we know about three, four of our problems, and we assure you by our next sitting, we'll come out with the best policy that will make to promote this our culture. Thank you very much.
Mu dan samu partnership da ku, mu yi magana a yi dambe da yara, lokaci za a sa musu dambe, kaga suna ƙoƙarin yi, kuma kuna taimaka mana. Ba mu san me za ka iya gaya mana game da haka.
Eh to, abin da zan gaya muku game da haka, na farko kuna ƙoƙari don kun fi mu. Ku abin da kuke yi kuna aiki ne da ilimi. Da me yasa yanzu kuma da kanku wani challenge din da muke muna challenge, kuma yanzu za ku gane cewa ba da abin da kuka ɗauke mu da kun ɗauke mu kamar mu kawai za mu zo mu haɗa dambe ne mu samu kuɗi. Amma yanzu kun ga cewa Kuma gudunmawar da kuke badawa, kuna bada cikin kashi 100 ne, za ku bada kashi 1 don kuna taimakawa. Idan ba mu, su African Warriors ɗin ba su isa su yi wannan wasan ba, saboda ba su ɗaukar nauyin 'yan damben ba har su riƙe su zo su yi musu wasa ba. Ku kuna tsinta ne. To amma bai saboda muna yaba muku, tunda kuna duk mutumin da yake son al'adarka, yake son ci gaba na wannan wasan. Dan African Warriors gaba ɗaya duka duniya ne, duk duniya tana kallon ta. To kaga su ma sun ba da gudunmawa, mai da kafin na bayan da suka yi ƙungiya, abu a jahilce yake, ya riga ba sai dai yamu yamu, ba tallan abin ƙasashen duniya da menene. To kaga da suka shigo suna abin nan ɗinsu suna kamawa, ba za mu ce mun abin nan ɗinsu, dole mu yaba musu akan aikin da suke yi. Kuma su ma abin da muke fatan su ƙara yin ƙoƙari akan abin da suke yi. Dan idan abin ya bi ya zama duk duniya ne, ya zama international, su da kansu su zama 'yan laɓe. Akwai masu ilimi, masu babbar jaka suna can da ya zama abin nan gwamnati za ta mamaye abin nan ɗin, su suke samun abin nan ɗin. Mu dai muna yaba musu, muna kuma cewa su kuma su ƙara ƙoƙari, su nemo sponsor ɗin fa za su nemo, kar su nemo su kaɗai, su nemo mu zo general, mu zo mu ƙara ɗaga abin gabaki ɗaya a Najeriya gabaki ɗaya.
To, ga mu ga national chairman Oga Aminu Goje. Za ka iya gaya mana, kai ma mun samu experience da kai daga African Warriors, za ka ɗan gaya mana abun da za ka ce game da abubuwan da muke muna zuwa muna bin gidan dambe dambe, mun je Abuja, mun je Kano, muna nan a Lagos, kuma muna in Allah ya yarda a cikin wannan shekaran za mu je Katsina. Mun sha muna ji zancen Katsina, an ce nasu babban stadium ne, amma Allah ya yarda za mu ƙoƙari mu zo Katsina, don na ta damin su ina son haɗu da kai, ogan chairman na dambe a Katsina. So national chairman, za ka iya gaya mana game da wannan abu?
Zuwa kuke ƙoƙarin zuwa kowane jiha ku zo ku ɗauki wasan dambe. Hakikanin gaskiya, ku kamar yadda kuka ga wasan dambe kuke ra'ayin shi, ko in ce ƙungiyar ku na Dambe Warriors, na African Warriors, kuna sha'awar dambe har ya kasance suka yi amfani da dukiyarsu suka sai kayan aiki kuma suke bin jiha jiha. Kuma alhamdulillah mun gode. Saboda me yasa muke gode muku? In kuka zo kamar gidan dambe haka, kuna ɗan sa ma 'yan dambe gasa, ku ɗan ba su wani abu irin 200,000 haka, 300,000, kuna raba musu in suka buga wannan wasa. Kaga wannan kuɗin da mu muke ɗauka muna ba su, kuma kuka zo kuka gani kuke ɗauka kuma kuke ba su, kamar kun yi support ɗinmu ne, ko ba haka ba? Sannan kuma kun ƙara tallar wasan yana shiga duniya. Matakin da mu kaɗai ke yin shi a Najeriya muke kallon shi, ku kuma sai ya kasance kuna ɗauka kuna watsa shi duniya baki ɗaya tana ganin shi. To kin ga kun ba mu support kenan, kun nuna mana kuna ra'ayin wasan kenan. A duk da ba wasan ku ba ne ba, wasan mu ne mu na gargajiya, ko ba haka ba? Dan saboda me yasa na ce muku wasan ku ba ne ba, wasan mu ne mu, dan mu muka riƙe shi, kuma kuka zo kuka shigo dan kuna sha'awa, kuma kuna neman ku paketin ɗin shi baki ɗaya ya zama national. Kaga kuma kun ba da naku support kenan. To kawai abin da zan yi kira gare ku, to ku sani wa ko ba daɗe ko ba jima, muke da abin mu, ko ba haka ba? Muke da abin mu, amma mun tabbatar da kun yi supporting ɗin mu, kuma suna kashe dukiyoyinsu, irin African Warriors, irin Dambe Warriors, ko ba haka ba? Kaga kin ga African Warriors daban, Dambe Warriors daban, ko ba haka ba? Amma dukkan su baki ɗaya supporting ne suke yi saboda suna ra'ayin abu. Sun kashe kuɗin su, mun sani. Ko wannan kayayyakin aiki da kuka saya kuke wannan aikin da shi ba ƙaramin abu ba ne ba. Yanzu kin taso kin zo, na gane ki a Nasarawa State, na gane ki a Abuja, na gane ku a Kano, yanzu kuna gurin zuwa Katsina. Kuma ni dama already can African Warriors mun yi dambe, na musu dambe a Lagos, sun ɗauke ni cikin ruwa ma na musu dambe ana ruwan sama, na musu dambe da daddare, na musu dambe da rana, ko ba haka? Kuma sun taimaka ma 'yan wasana. Ko da ni ban samu komai ba, to 'yan wasana sun samu wani abu. Alhamdulillah, tunda kun ba da ƙoƙari a cikin wannan wasa namu, kuma kun ba da naku support, to ina kira a gare ku, ku ci gaba, ku ba da ƙoƙari a duk kowane jihohin Najeriya inda kuka san ana dambe, ku ƙoƙari su san ku, ku san su, saboda nan gaba in damben ya riga ya tsaya, to dole ne za a yi mashi matsayi. Dole za mu haɗu da mu da ku, mu tsaya mu kawo lauyoyinmu, yan lauyoyinmu, ku kawo lauyoyinku, a yi signing, a yi agreement wanda zai zama to ya kasance za a yi paketin ɗin shi ya zama national. Tunda da ainihin Hausawa ne tsantsan su kawai ke wasan dambe, amma yanzu a dambe akwai Bayarabe, a dambe akwai Inyamuri, A dambe akwai Bahaushe, dama dambe na Bahaushe ne, ko ba haka ba? To yanzu duk wannan sun shigo, to muna ƙoƙarin baki ɗaya a packaging ɗin shi ya zama national, kamar yadda ake wasan ƙwallo a Najeriya. Muna so kowa da kowa, don Allah don Annabi, ku tabbatar da cewa wasanmu ne fa, ko ba haka ba? Yadda kuka ba da ƙoƙari kuke ɗaukan shi kuke sa shi a duniya, to ku ƙoƙari a haɗa kai baki ɗaya mai packaging ɗin shi, ko ba haka ba? Don haka kuma kamar yadda kika ce za ku je Katsina, to Katsina tabbas gidan wasa ne, kuma gidan wasa ne wanda idan kuka je kuma za ku sha'awar shi, saboda kamar yadda ka ce Million Stadium ɗin, kamar Million Stadium ɗin ne, ko ba haka ba? Kuma in kuka je za ku sha'awar ainihin wasa, duk yadda kuke so ku ɗauki wasan za ku ɗauka, kamar yadda kun ɗauka a jami'a nan Kano, to haka shi ma can za ku ɗauke shi. Don haka ina godiya gare ku, Dambe African Warriors da Dambe Warriors baki ɗaya, da su kan shi Musabahu da yake muke fafutuka da shi, wanda shi ne muka fara yin wahala da shi tun farko, irin su Musabahu, irin su Maman Sifa, to dukkan su baki ɗaya. Idan wannan dambe Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, to mu san yadda za mu tsaya mu tsara mu haɗa kanmu, kada wani daga baya ya zo ya ƙwace mana shi, ba za mu taɓa yadda ba. Alhamdulillah.
Okay. Chairman na dambe daga Katsina. Gaskiya murna nake tunda na ta magana ina son ganka, ina son ganka, to ga Allah ya sa mu yau muna nan tare. Za ka iya gaya mun, na san a kowane lokaci watakila su Dan Liti ko Aminu Goje sun gaya maka zance mu 'yan African Warriors. Za ka iya gaya mana wannan harkar da muke yi da muna zuwa, mu ba wai damben namu ba ne, mun san na 'yan arewa ne, amma mu muna jin daɗin zuwa mu zo mu taimaka, mu haɗa kai da ku, mu ga yadda mun ɗauka wannan abun tare. Can you please tell us what you feel about this our support towards this dambe in Nigeria?
I am very happy with African Warriors because no country or society can progress on its own self alone. This Dambe local boxing is meant for North. But the way you people come in to promote it, to socialize it, I was very happy. And this proved to me that with you people, this thing will go up to any level you are not expecting. Because before, the way and manner you are even making things, the way and manner you are decorating, encouraging our youth, giving them, taking us to the light, we are very happy about it. Which I supported you, I am with you, and I invited you to our open theater, which is the best in Nigeria, for you to go there and see yourself and give us a little help that you have been giving to other people. We are really appreciating you, and we are ready to partner with you in order to make these things to a great height. You are very welcome, African Warriors.